To masu sauraron wannan tasha ta AZ News Hausa, kai tsaye za mu kawo muku sharhi da babban mai sharhin mu kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, inda za mu dinga taɓa da shi lokaci zuwa lokaci kan al'amuran da suka shafi tattalin arziki da kuma tsaro da kuma siyasa. Inda a yau kacokan shirin zai karkata ne kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya. Kamar yadda kowa ya san dai, ana ci gaba da fama da matsalar tsaro, a musamman ma a jihohin arewa maso yamma. Kuma kwatsam sai aka ji wata sanarwa daga gwamnatin tarayya cewa ta fitar da jerin sunayen wasu mutane da take zargi da ɗaukan nauyin ta'addanci a arewacin Najeriya. Inda ciki wanda ya fi ɗaukan hankali shine sunan shahararren ɗan jaridan nan Tukur. Za mu ji daga bakin masana ya suke kallon wannan jerin sunaye. Wasu na ganin cewa kamar waɗannan sunaye ba su ne na ainihi waɗanda ya kamata a ce an fito da su ba. Amma dai bari mu je ga babban mai sharhi. Barka da shigowa.
To madalla, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Kamar mutane ba su yi lale marhaban da ganin sunayen ba, ganin kamar ba a ga sunayen waɗanda ake zata za a ga sunayensu a ciki ba, sai a ga sunayen wasu. Kamar shi Tukur Mamu, suna cewa ma taimako ike yi wajen sada waɗanda aka kama wa 'yan uwa ga waɗanda suka kama ɗin don a samu a fito da su, amma ga sunansa ya fito. Kamar ku ya kuka kalli wannan jerin sunaye da aka fito da su?
Kusan zan iya cewa waɗannan sunaye da ake magana na mutane 15, mutane tara daga cikin 15 ɗinnan sun kasance 'yan kasuwa ne masu zaman kansu waɗanda a iya kallonsu a matsayin attajirai, yayin da shida daga cikinsu kuma suka kasance aka ce wai 'yan kasuwar canji ne waɗanda ke gudanar da hada-hada ta musayar kuɗin ƙasashen ƙetare. So ganin waɗannan sunayen mutane 15, kusan za a iya cewa ba wani abu ba ne illa face ni abin da nake kalla irin babban abin kunya ga ita gwamnatin tarayya. Saboda me? Idan har waɗannan mutane yanzu, idan ka cire Tukur Mamu a cikin 15 ɗin nan, babu wani mutum ɗaya da za ka ɗauko ka faɗi sunansa wanda za a ce eh, wannan a Najeriya an san shi. Duk ba a san sa ba. Mu koma baya mu kalli tsohon gwamnan jihar Katsina. Shi da kansa ya bugi ƙirjin cewa dukkanin masu ɗaukan nauyin ta'addanci a abin da ya shafi yankin arewa sun san su, kuma idan ba a kai ga samar da mafitar da suke fata ba, za su fito su fasa kwai. Kaga kenan wancan ikirari da gwamnan Katsina tsoho ya riga ya akan waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci, da wannan sunaye da waccan hukuma da take kula da tattara bayanan sirri batu da ya shafi harkar shige da fice na kuɗi a Najeriya, a iya cewa an gaza samun inda ake so a kai ne ƙarshe, don kada a ce ba a yi wani abu sai aka buge da wancan abin. Makalla idan har gwamna zai ce ya san waɗanda suke da hannu a tafiyar da abin, to la shakka a cikin mutanen, a cikin mutum 15, a ba a samu ba a samu mutum biyar waɗanda aka san su sanannu ne a Najeriya. To kaga kenan batun cewa waɗannan su suke ɗaukan nauyin ta'addanci, a fito da sunan mutane 15, an gaza samun madafa ne da za a iya gamsar da 'yan Najeriya. An gaza samun madafa ne da za a gamsar da 'yan Najeriya cewa ga ƙoƙari da ɓangaren gwamnati take wajen ganin ta binciko masu taimakawa 'yan bindigan nan ta hanyar ɗaukar nauyinsu ko abubuwa makamantan haka. Abin da ya bani takaici, abin ban mamaki, shine yadda a ciki suka yi saitin cewa wannan Tukur Mamu ɗin da ake gani ya yi uwa da makarbiya wajen shiga tare da fitar karɓar kuɗi a tsakanin mahukunta a Najeriya.
Shiga tsakani kenan.
Eh, shiga tsakani batu dangane da harin jirgin ƙasa nan da aka yi na Kaduna zuwa Abuja. Ya karɓi kuɗi, zunzurutun kuɗi da ya kai kusan dala 200,000, tare da bayar da su zuwa ga 'yan ta'adda. Tukur Mamu yana daga cikin babban abin da aka ƙara kafa hujja da shi cewa Eh, laifinsa yana ɗaukar nauyin waɗancan 'yan ta'adda.
Laifinsa kenan.
To misali, kwana nawa waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su a jirgin ƙasa suka yi a hannun 'yan ta'addan kuma aka kasa ceto su? Amma shigar Tukur Mamu, kwana nawa da shigarsa kuma aka samu mafita aka sako waɗannan mutane? Kaga daga taimako kenan ana ƙoƙari a juya akalar abun kuma a koma cewa wani abu ne da yake kama da za a ɗaura maka jaka tsaba. Duk da mu ba wai muna wanke Tukur Mamu cewa yana da laifi ko a ba shi da laifi ba, amma mu kalla, ai akwai fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Gumi. Ya fito shi ma ya faɗa ce ba wai yana kare Tukur Mamu ba, amma wannan ƙididdiga da aka fitar ta waɗannan mutane abu ne na kaico. Kuma babban abin takaicin shine kotu ita ya kamata a ce ta fitar da matsaya ta ƙarshe kan cewa ga waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci sakamakon tara hujjoji, amma waccan hukuma da ban mamaki sai aka ji ta fito ta faɗa, kuma gwamnatin tarayya ta hau kai ta zauna.
Kuma a wannan gabar, kamar watakila abin da mutane suka zaton za a faɗa shine waɗanda suke Iyayen gidan waɗannan 'yan bindiga da suke ajiye su a jeji, sannan waɗanda idan sun karɓi waɗannan kuɗi, maƙudan kuɗi, waɗanda baka da inda zaka je ka kashe su a jeji, baka da banki a jeji, baka da kasuwa a jeji, to dole da sai da a dara su cikin gari.
Dole ne.
Waɗanda idan an dara su cikin gari ake ba waɗannan kuɗi. Wasu na cewa wasu ne manya-manya waɗanda su suke shirya duka abubuwan da suke faruwa, waɗanda su kansu waɗannan 'yan bindiga idan sun je sun karɓo kuɗin nan kama su suke yi, su kasa, su ɗauki abin da za su ɗauka, su ba su abin da za su ba su, ƙara komawa cikin daji. An yi tunanin sunayensu za a gani, sai ba a gansu ba. Batun sunayen nan na waɗanda suka ɗaukar nauyin nan tun a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, idan za ka iya tunawa, ita ma ta yi kirarin cewa za ta wallafa sunayen.
Za ta wallafa.
Amma ita ma ta ƙare wa'adinta, kaga ba a ji ba.
ba a ji burbushin
Ka ganin cewa wannan gwamnatin za a iya cewa ko ta yi abin a zo a gani?
To ai abin a zo a gani din ba da wannan ya kamata ta fara ba. Yanzu misali, a wannan gwamnatin zuwanta ne a jihar Kaduna ba za ka iya ƙididdige cewa a lamba da bata wuce ɗaya zuwa biyu ko uku da aka sace ɗalibai a iya cikin wannan wata na Maris da muke a ciki ba. A wannan sabuwar gwamnati da ake magana cewa ta zo da karsashi. A wannan sabuwar gwamnati da ake ganin ta zo da karsashi ne aka yi sakacin da har wasu can banzaye 'yan iskan gari a can jihar Delta suka hallaka zaratan jami'an soji, wanda kuma yau kwana nawa da hallaka waɗancan mutane har kawo yanzu ba a samu tartibin bayani suwa suka aikata wannan abin ba. A ita wannan gwamnati da kake ƙoƙarin ka ce ta zo da karsashi, a irin ta ne jami'an soji ba gaira ba dalili suka je kan mutane a jihar Kaduna a yankin Tudun Biri, suka kaddamar da hari, suka cilla musu bom, suka kashe bayan Allah. A wannan gwamnatin ne ta ce ta kafa kwamiti domin a binciko. Yau kwana nawa da kafa kwamitin, ina wani bayani da ya fito dangane da wancan hari? Shin da magana da ka faɗa watakila a kalla ta zo da karsashi, ta nan ɓangaren ya kamata ta nuna karsashi ko ta waɗancan ɓangarori?
To amma kana ganin kamar shi fito da wannan jerin sunaye zai ko kuma zai iya taimakawa ta fuskar ci gaban tsaro, ko kuwa kana ganin ba abin da zai sauya?
Wannan abu babu abin da zai sauya a ciki. Fito da waɗannan, kaga a baya ma fa musamman a nan jihar Kaduna har da kusan gari ne guda da gwamna Nasir El Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, da ya barazanar tashi saboda mai zargin da ake mutanen garin sun zama masu bayar da bayanan sirri ga 'yan garkuwa da mutane akan titin Kaduna zuwa Abuja. Mu matsalar Najeriya, kaga daga an gama da wannan bata mutu ba sai a ƙara janyo wannan, ba za ta mutu ba a ƙara rakito wata. Abin da ake magana shine yanzu a Najeriya nan an ce babu layin waya da za a iya amfani da shi ba tare da lambar NIN, wata lamba ta katin ɗan ƙasa da za ta tabbatar da cikakken bayani na mutum ba. A Najeriya nan an ce babu bankin da za a iya yin amfani da shi ba tare da wancan lamba ta NIN ba. Idan har haka ne, me yasa ba za a dinga komawa wajen amfani da waɗancan lambar NIN tare da saka jami'an tsaron da suke bin ƙwaƙƙwafin bayanan sirri wajen gano ainihin batutuwan ba? Misali, an ce an kira waya, an ce ana neman fansa ta kaza ko kuma kuɗin fansa miliyan kaza ko tiriliyan kaza domin a saki waɗanda aka yi garkuwa da su. Har a kirawo ka a waya a yi magana da kai, ko da layin da kake kiran wayar da shi bai haɗe da waccan NIN ɗin, ai akwai dabaru da za a iya amfani da su ta wannan kiran wayar da kai wajen a tatsi bayanan inda kake. An yi wannan abin?
Amma suna cewa a halin yanzu ilimi ya yawaita, fasahar zamani ta yi yawa, ta inda masu irin wannan ayyuka za su iya tura kuɗi ma ba tare da banki ba, kuma za su iya kiran waya ba tare da layin waya ba, ta kafar sadarwa ta intanet kawai. Ba ka ganin zai zama wa gwamnati abu mai wahala a ce ta waɗannan hanyoyi da kake faɗa ta gano masu laifi?
Kaga jami'an soji kafin su tafi bariki su fara aikin da za su yi da aka ɗauke su domin hidimta a ƙasa, sai an killace su a waje na musamman, an ba su horo. Jami'an 'yan sanda kafin su tafi zuwa inda za a yi postin nasu domin su fara aiki, sai an killace su, an ba su horo na musamman. Dukkanin waɗannan horo da ake ba su kuma shine ganin yadda za a yi su zo da sabbin dabaru waɗanda za su bijirewa dabarun duk wani ɓata gari. Me yasa jami'an NDLEA waɗanda suke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, in dai motar ku ta zo da kayan laifi, ko da ba su sauke ku ba, in suka tsaya sun san wannan motar da kayan laifi, waccan babu? Ai horo ne. Babu wani dalili da wai gwamnati za ta ce jami'an tsaronta wai har 'yan iska a gari wai za su zo da sabbin dabaru da za su bijirewa dabarun da waɗancan jami'an tsaro suke da shi na ɗaukan tsawon lokaci wajen ƙwarewa domin su kawo bayan waɗancan 'yan bindiga.
To yanzu dai kana ganin a ganin ka kamar menene mafita cikin Ɗan lokacin da ya rage mana.
Sabbin kayan aiki na zamani waɗanda su ne za su taimaka musu wajen aiki. Yanzu misali, ana magana da cewa waɗannan ɓata garin idan suka samu kuɗin da ya kai naira miliyan 1, sukan iya sadaukar da naira 700,000 a cikin miliyan 1 su je su siyo makamai. To don me ita gwamnati ba za ta iya ɗaukan isassun kuɗi da wadatattun kuɗaɗe ta ba jami'an tsaro domin samar musu da kayan aikin da za su iya tunkarar waɗancan ba? Sannan kuma batu na walwalar ma'aikata da jin daɗinsu da kula da iyalansu, dole ne nan ma gwamnati ta cire sare da san zuciya ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Idan har ka san cewa idan ka tafi yaƙi ka mutu a can, gwamnati za ta kula da ahalinka da abubuwa makamantan haka, ba yadda ba za ka tsaya wajen kishin ƙasarka tare da ƙoƙarin ganin ka kawo ƙarshen duk wani wanda zai zama ƙalubale ga zaman lafiyar ƙasar ka ba.
To muna godiya babban mai sharhi mu Malam Muhammad S Muhammad. To masauraran mu, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin ci gaba da jin sharhi akan al'amuran tsaro a wannan tasha, inda mako mai zuwa insha Allah za mu taɓa abin da ya shafi tsaro a jihar Zamfara, inda kamar inda su Bello Turji da su Dogo Gide su Aleru ke cin karansu ba babbaka.